Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ango da amarya sun rasu bayan wata 3 da yin aurensu. Mun samu labarin rasuwar wasu ma'aurata Mustapha Abubakar da Maimuna Usman, wanda suka rasu sakamakon haɗarin mota daga Jalingo zuwa Gembu bayan wata 3 da yin aurensu a jihar Adamawa. Allah ya ji kansu da rahama ya sake haɗa aurensu a gidan aljanna. Amin. Tabbas ko ba komi ita wannan rayuwar ba ta da tabbas, kuma wannan rayuwar 'yar gajeriya ce. Kuma tabbas haƙiƙanin abin da ya kamata mu kalla a cikin wannan rayuwa ta duniya, babu wani jin daɗi ko kwanciyar hankali a tattare da ita, musamman ga ma'abota hankali waɗanda suke tunanin za su iya mutuwa a kowace taƙi ta rayuwar. To lallai wannan rayuwa ce mai razanarwa da firgitarwa, wacce bai kamata mu sake mu yi walwala cikinta ba, domin walwala da sakewa a cikinta yana sa mu mu yankace, wato mu manta da dukkanin matsalolin da ke tattare da ita, wanda kuma hakan kan iya zuwa ya afka mu ga masifar rashin yi wa lahirar mu tanaji, wato mu ci gaba da gina duniyar wacce kuma rumfar kara ce. Allah Ubangiji ya ji kan waɗannan bayan Allah. Abin da ya ja hankalinmu bayan jin wannan rasuwa muka yi ƙoƙarin mu kawo muku wannan batu na rasuwar wannan bawan Allah Abubakar, tabbas da matarsa ko kuma amaryarsa wadda wata 3 da aurensu, abu ne abin tausayawa, abin kuma a yi alhini a ciki kuma a taya su da addu'a. Duba da matashi ne ita ma kuma matashiya. Kun tabbata dai cewa cikin al'umma mutuwar matashi da matashiya to tabbas al'amari ne da yake da alhini sosai a cikin zukatan ma'abota imani da kuma tausayi, musamman a taƙi na rayuwa. Kuma a koda yaushe mutuwa takan zama izina ne ko kuma aya ko kuma darasi ga ma'abota hankali daga cikinmu. Wato mutuwar wane, yau an ji labarin na wane, an taya shi da addu'a, gobe za a ji na wance a taya ta da addu'a. To fa ka sani za ta tsallako ta zo kanka wata rana, ka shirya mata baka shirya ba. Shin wane irin tanaji ko kuma wane irin guzuri ka tanada wa wannan rana wadda take zuwa bagatatan? Akwai wani abin al'ajabi ko ba abin mamaki ba ne ga Rabbil Izzati wanda ya faru a hanyar Jigawa yayin da wasu matasa suka tafi ɗaurin aure, aka ɗauro auren abokinsu lafiya, suka ɗauko hanyar su suna dawowa salin alin cikin ikon Allah. Suna cikin tsula gudu sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi ran direba, wanda su suna wasu na shaye-shayen abin da za su sha na rake, wasu kuma na murna, wasu na hirarsu, ba su san me yake zuwa ya dawo ba. Ashe fa direba ya koma ga Rabbil Izzati, wanda lafiya lau dai suka taso. Haka ya saka babu auni, wato suka ga wannan direba ko kuma mota ta yi kan wata babban mota. Nan ne fa suka farga su taɓa direba ko kuma su kalla su ga me zai yi. Suka ga direba baya yunƙurin komai ya tunkari wannan babban mota. Nan ne fa wasu suka fara yunƙurin yin wani abu, amma ina, lamarin Ubangiji. Nan fa aka yi mummunan hatsari wanda ido ba zai iya kallo sau biyu ba. A nan aka samu wasu suka yi mutuwa. Tabbas mutuwar abin tausayi idan ka ga yadda suka yi jina-jina, ƙafa ta fita can, wuya ya fita can, al'amarin ba kyan gani. Bai fi mutum ɗaya biyu ne suka tsira ba, amma wajen mutum takwas sun koma ga Rabbil Izzati. Kaga wannan lamari ne na Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, wanda wani jira kake sai ka yi rashin lafiya ko jinya kafin ka mutu, amma fa da zaran sa'i ya yi, saƙon ɗaya ko kuma ƙiftawar idanu ba za a iya ƙara maka ba. Mala'ikun nan ba sa sassautawa ko kuma ɗaga ƙafa. Da zarar lokacin ɗan wane jikan wane tattaɓa kunnen wane ya kai wato wa'adinsa na zama a gidan duniya, to wajibi ka koma ba tare da jinkirtawa ba. To.
Allah Ubangiji ya sa mu koma da imani. Allah Ubangiji ya sa mu koma muna masu cikakkun musulmai. Allah Ubangiji ya sa mu koma muna masu abin tausayawa gare shi, abin jin ƙai. Allah Ubangiji, ba don mu ba, ba don halin mu ba. Allah ka yafe wa'innan bayin Allah, ka kuma yafe musu duka kurakuransu, ka kuma kyautata namu zuwan.